Kowanne bakin wuta da nashi hayaƙin. Littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kowane bakin wuta da nashi hayaƙin, littafi na shida. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda a hankali garin ya fara haske, sai a lokacin ta kula a dajin Allah suke baki. Ba gida ba gida baya, babu gida gaba. Baka ganin komai sai tarin bishiyoyi masu dogon zango. Siririyar hanya ce a tsakiya, daga ita sai Muktar suka cika hanyar. Bata ga alamar an kusa kawowa ba, don doguwar hanya take hangowa zuƙuƙu a tsakiyar bishiyoyi. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan har ba na manta ba, a wurin ne muka dakata. Littafin da ya samu rubutu daga Fadilat Lamido, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Juyawa ta yi ta kalli Muktar ta ce, "Yanzu a cikin nan akwai mutanen da suke rayuwa?" Kai ya ɗaga mata alamar eh. Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "Wallahi na gaji da wannan tafiyan. Gyara, gyara goyon naki ki zo na goya ku, kin ji?" Haba Muktar, sai ka ce bani da imani. Jifa inda kake tafiya kafanka babu takalmi. Ni wallahi ban taɓa tunanin kafanka na taka ƙasa ba. Ai ke kika ja min da kika sako wancan takalmin. Ko da ke dama ma na saba, idan na gaji da tafiya nakan cire takalmin. Kallo ta sake wurga mishi sannan ta ce, "To wai me yasa ma babu mashin ne a hanyar nan?" Gaskiya ba su amfani da shi, domin dai mutanen garin ba su cika zirga-zirga ba. Idan ma za su yi, kowanne gida suna da jaki. Zuwan da na yi na ƙarshe na ga sun fara amfani da amalanke saboda ɗaukan kaya. Jinjina kai Ummi ta yi cikin zuciyarta ta ce, "Da a ce ina da labarin garin nan, gaskiya da ba zan zo ba." Juya ta ta kalli Muktar ta ce, "Amma dai yanzu mun kusa ko? Da sauran tafiya. Ai idan mun kusa ke da kanki zaki hango gari." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da na san haka garin nan yake da nisa da ba zan zo ba gaskiya. Ummi kenan. A gabana? Turo baki ta yi sannan ta ce, "Haba dan Allah, garin ya cika nisa. Ni kuma gani nake kamar ma gani da ƙaramin goyo. Ji inda kayana dan Allah suka koma fa. Dubi ma akwatunan mu kamar ma an ciro shi daga cikin ƙasa. Ni yanzu ma tunanin yadda za mu yi mu koma gida nake. Ji nake kamar mun bazo ne kawai za mu shiga duniya." Ɗaure fuska Muktar ɗin ya sannan ya ce, "Idan za mu dawo ai da akwai jaki gidanmu, dole za su fito da mu bakin gari. Yanzu ma da a ce sun san da tawowar mu ko za su tura mana jaki. To me yasa ma baka gaya musu ba tun kafin mu taho? Ko da ma ka shirya ka ban wahala ne shi yasa ma tun a gida ma kake min dariya ma da nasara dalilinta. Ashe dama mugunta ce kawai ka shirya mini?" Cikin faɗa ya ce, "Gaskiya Ummi kina da ƙorafi, tun ɗazun kike ci min fuska." Dip Ummi ta yi bata sake magana ba. Sosai ta ja haushin kalma wai tana da ƙorafi. Duk wannan baƙar wahala da ta sha bai gani ba, har ma zai kira ta da tana da ƙorafi. Tun daga lokacin bata sake magana ba, tafiya kawai take. Abin da ta lura da shi, har yamma ta fara, gashi dai basu ci kiran sallah ba, babu azahar kuma babu la'asar. Kuma gashi har ta yi alƙawarin ba za ta sake wa Muktar ɗin magana ba, da ta ce ma da za ta ce su tsaya su yi sallah, amma kan ba za ta taɓa ce masa wani abu ba. Zuwa can Muktar ya ce, "Ummi, wai fushi kike ne? Dan na gaya miki gaskiya? To Allah wuce ran gimbiyata." Da ƙyar ya shawo kanta sannan ya ce ta sauke Ahmad ɗin a bashi nono. Ruwa ta fara bashi sannan ta bashi nono. Mai da shi baya ta kuma yi. Suka yi sallah sannan suka kama hanya. Sun yi kusan tafiyan awa ɗaya, Muktar ma ya lura kamar Ummi rawan sanyi take, don haka hankalin shi ya ƙara tashi. Tunawa ya yi a gabanta ya ce, ya tsuguna ya ce, "Hau." Ba ta yi musu ba ta haye bayansa, domin dai inda hali ma jikin shi za ta shiga saboda sanyi da take ji. Shi ma ya yi tafiya mai nisa da ita a bayansa sosai ya gaji, sai dai kan baya son Ummin ta fahimci haka. Zuwa wannan lokacin ya fara hango garin nasu, don haka ya daure yana ƙoƙarin ƙarasawa. Ummi ita ko ta ture tsammaninta, don haka ma ba ta ma kallo, lamo kawai ta yi a bayansa, dama kuma babu abin da ke damunta banda wannan sanyi da gajiya. Daga can ya fara hango amalanke yana tahowa, don haka ma ya ja ya tsaya tare da faɗin, "Ummi, sauko." Zamewa ta yi ta zauna a ƙasa tare da faɗin, "Ɗauki Ahmad, zan kwanta." Ƙwace shi ta yi, Muktar ya ɗauke shi tare kunce shi ta yi, Muktar ya ɗauke shi tare da faɗin, "Ina ganin yanzu za mu samu abun hawa." Ko kallon shi Ummi ba ta yi ba. Tun kamun ma mai tura amalanken ya zo suka fara faɗin, "A Muntari, sai yau a garin?" Dan murmushi Muktar ya yi tare da faɗin, "Wallahi kuwa aiki ne ya riƙe ni ayya." Juya amalanken ya yi tare da faɗin, "Ku zo mu je ko?" Mutumin ya miƙa wa Ahmad sannan ya ɗauki Ummi ya saka ta a ciki, shi ma ya shiga ya zauna sannan suka fara tafiya. Sai a lokacin idon Ummin ya fara washewa, ta dubi mutumin da ke saman jakin.
Baƙin kaya ne a jikinsa na saƙa tare da makekin takalmin roba. Wandonsa daidai gwiwa, riga ko ba za ta wuce kwankwasonsa ba. Duk da ta baya ma take hango shi, ta shaida mutumin baƙi ne sosai mai tarin gashi. Wasu irin gini take hangowa wadda aka rufe shi da baƙin taɓo, don bai yi kama ma da fenti ba. Suna isa unguwar, mutumin ya ɗaga murya yana faɗin, "Muntari ya iso tare da iyalansa." Mata da maza ne suka yi ta leƙowa tare da ɗagawa Muktar ɗin hannu. Shi ma hannu ya ta ɗaga musu. Yadda Ummin ta lura, duk mutanen garin baƙin kaya ne a jikinsu, ba su haɗawa da komai. A ƙofar wani gida suka tsaya. A hankali mutanen gidan suka yi ta fitowa tare da rungumar Muktar ɗin. Ɗaya daga cikin matan ne ta ce, "Muntari, ka yi sauri, Ummayo ta yi fushi da kai sosai, ka je ka ba ta haƙuri." Hannun Ummi ya jawo ya nufi cikin gida da ita, ɗakin da ke kallon su ya nufa, sannan ya juya ya ce, "Ummi, idan za ki gaida kowa a garin nan, kar ki ce ina kwana, domin sun ɗauki hakan tamkar raini ne, sai dai kawai ki ce an kwana lafiya." Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Suna shiga ɗakin, Muktar ya zauna a ƙasa, ita ma Ummin zama ta yi kamar ma yadda ta ga yayi. Wata dattijuwa ce zaune ita ma da baƙaƙen kaya. Idonta sosai ya ba wa Ummi tsoro, don haka ma ta dukar da kanta sannan ta gaida ta. Lafiya kawai ta ce. Nan da nan Abdulmajid ya faɗo mata a zuciyanta, don shi ma amsa gaisuwarsa kenan ba ta wuce lafiya. Tashi Muktar ɗin yayi bayan ya gaida ta, ya miƙa ma Ahmad. Ya miƙa mata Ahmad ɗin. Ƙura masa ido ta yi sannan ta ɗaga ido ta kalli Muktar ta fara yare, wanda yare ne da take faɗa. Sun daɗe suna yarawa, yadda ma ta lura kamar ma faɗa ta masa. Zuwa can Muktar ɗin ya waigo ya ce, "Ummi, tashi ki je wancan ɗakin, gani nan zuwa." Miƙewa ta yi ta kalle shi sannan ta kalli Ummayon da ta rungumi Ahmed Simirkin. A hankali ta fice a ɗakin cikin matuƙar son ta keɓe da mijinta tare da ɗanta, don ma sai take ganin kamar ma ta shigo cikin wata halitta ce daban. Ɗakin da ya nuna mata ta shiga, babu laifi wannan ɗaki da haske ba kamar na Ummayo ba, da sai ka da gaske ma kake iya ganin kanka, kuma ma akwai ɗan madaidaicin gado. Zama ta yi a bakin gado tana son kwanciya, amma ita fa ta fi son ta ga Muktar a kusa da ita tare da ɗanta. Zuwa can Ummayon ta shigo da Ahmad a hannunta, sai tsala kuka yake. Ummi na miƙa hannuwanta daga an cire masa kayan da ke jikinsa, ta ga an sa masa baƙaƙen kaya har da wasu irin sarƙoƙi. Haɗiye miyau ta yi sannan ta karɓe shi. Ummayo na juyo baya, Ummayo tana juya baya. Ummayo tana juya baya, Ummi ta fashe da kuka. Anya kuwa za ta iya kwana a garin nan? Ji take kamar ta zo kenan. Wayarta ta laluɓa a cikin jakarta, ta laluɓi namban ummanta domin neman mafita. Zaro ido ta yi lokacin ta ga wayar na nuna babu network. Kuka ta ci sosai cikin tausayawa kanta. Kwata-kwata ba ta taɓa tunanin akwai irin wannan garin a duniya ba. Ta tabbata inda iyayenta sun san ina cikin irin wannan garin. Inda iyayenta sun san yana cikin wannan garin, ba za su taɓa yadda ta kwana ba. Za su ɗauke ta. Ba za su taɓa bari ma ta zo ba. Kasa daina kukan na da ta yi, ta kalli shigar da ke jikin Ahmad, hankalinta ke ya tashi. Wannan ai sai mura ta kama shi. Zuwa can mutane suka yi ta shigowa ganinta, babu laifi suna sakar mata fuska sosai. Zuwa can ta ji an kira sallar magariba, cikin sauri ta tashi ta goya Ahmad ɗin ta fita. Buta ta ɗauka, wata yarinya ta gani a tsakiyar gida, ita ta tambaya a ina ne makewayi yake. Bayan ta fita ta yi alwala ta koma ɗakin. Bayan ta idar da sallah aka kawo mata wani irin baƙin tuwo. In za a kashe ta ba za ta iya shaida ma tuwon nan na menene ba ne. Duk da tana jin yunwa, amma ba za ta iya ci ma cikinta wannan tuwon ba. Bakin gado ta koma ta tsuguna ta yi tagumi. Ta ƙosa ta ga Muktar domin dai ta ce mishi inda hali ma ita kan za ta koma gobe. Sai can dare ya shiga, a hankali Ummin ta sauke ajiyar zuciya. Murmushi ya mata tare da faɗin, "Yaya, na san ma ba za ki iya cin abincin garinmu ba ko?" Kai ta ɗaga masa tare da faɗin, "Gaskiya kar ka ƙara tafiya ka bar ni irin haka." Dariya ya sannan ya miƙa mata ledan hannun shi tare da faɗin, "Nama ne ki ci kafin gobe na nema miki wani abun." Budewa ta tana yatsa na baki ta fara ci. Muktar na ganin haka ya murmushi sannan ya sauka ya jawo tuwon da aka kawo Ummi ya fara ci. Bayan ta gama gyatsine gyatsinenta, gyatsa ta yi sannan ta ce, "Amma dai gobe za mu tafi ko?" Ɗagowa ya kalle ta, "Har kin gaji ne? Kina nufin kwana ɗaya za mu yi? Ai Umayo ba za ta yadda ba. Kina ganin ma sati ɗayan da na ce mata ma za mu yi ta ce a'a." Hawaye ta share sannan ta ce, "To yanzu sai yaushe za mu tafi? Ki yi haƙuri mu yi sati 2 sai mu koma." Kuka Ummi ta sa mai tare da faɗin, "Wallahi ba zan iya ba, yanzu ma ji nake kamar ma a bayan duniya nake, gaskiya ni ba zan iya ba, gaskiya ni kan zan koma gida, in ya so kai ka taho daga baya." Ummi, ban sa rigima fa, ina ce ke kika yi ta matsawa akan na kawo ki ne wai.
Ai dai na ce maka ka kawo ni, sai ka gaya min yadda garin yake, wallahi da ba zan zo ba da ka faɗa min. Shiru yayi ba don ya ji daɗin kalamanta ba, sai gudun ma kar ya ɓata mata rai. Zuwa can ya ce, ki ƙara haƙuri kuma ki sake jikinki, idan ma muka kwana 2 za ki saba. Kukanta ta ci gaba da yi, zuwa can ta ɗauko Ahmad ɗinta ta ce, dan Allah dubi shigan da aka mai, sai ka ce ma wani jinjirin aljanu. Jiba. Ummi cikin fus Ummi Jiba Ummi cin fuskan naki ya isa kafa. Mayo ta saka mishi kaya, sannan kuma ita ta saka masa da hannunta, kuma ki ce wai kina faɗan wasu irin maganganu. Ki dinga sanin magana da za ta rinka fitowa daga bakinki. Ki dinga sanin magana da zaki rinka faɗa mini mana. Share hawaye ta yi sannan ta ce, ni dai cire mishi zan yi don sanyi yake. Ni kan da ya cire mishi zan yi na sanya mishi wani don sanyi ake. Kar ki kuskure ki cire mishi, idan kuwa har kika cire mishi za ki samu matsala da Ummayo. Ko ni ban isa in hana ta sa mai ba, bare ke. Babu abin da zai same shi da yardan Allah, kuma ba zan ɓoye miki ba, garin nan akwai bayu, don haka ma ki dinga addu'a kuma banda ma fitan dare. Miƙewa Ummi ta tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muktar, me yasa kai min haka? Me yasa za ka kawo ni garin nan? Cikin sanyin jiki ce, ki haƙuri Ummi, babu yadda zan yi ne. Insha Allah wata rana sai labari, domin ina fatan idan Allah ya ƙara buɗa min zan maida su can. Washe gari tun da sassafe Muktar ya ɗauki Ahmad akan zai shiga garin wurin Ummayo da ita. Wayyo Allah. Washe gari tun da sassafe Muktar ɗin ya ɗauki Ahmad akan zai shiga gurin Ummayo. Tun tana sa ran ma dawowan shi har ta haƙura domin ganin rana ta fara fitowa, nonuwanta ta ji sun cicciko mata, don haka ma hankalinta ya koma kan Ahmad ɗin, ya kamata a kawo shi a bashi nono. Tana cikin zaman jiran tsammani wani saurayi ya shigo. Kama suke da Muktar ɗin sosai, cikin fara'a ya ce, an kwana lafiya? Bayan ta amsa ya zauna a ƙasa sannan ya ce, ni ƙanin Muntari ne. Da ƙyar ta ƙaƙaro fara'a ta ce, sannu, ya sunanka? Sunana Saminu. Murmushi ta yi sannan ta sake cewa, kuma bai taɓa ce min yana da ƙani ba. Allah sarki, ai duk gidan nan shine babba, mu bakwai ne duk maza, amma yanzu mu uku muka rage a gida. Ganin inda ya sake jiki yana hira da ita sai ta faɗin, to sauran mutuwa suka yi? Eh to yanzu dai babu tabbas, zan neman su kawai dai aka yi ɗaya bayan ɗaya aka rasa. Shi ma Muntari lokacin da ya tafi an cire rai da shi kamar ma yadda aka cire rai ga sauran. Kwatsam sai gashi ya dawo, amma sai ya ce ba zama zai yi ba domin dai ya samu aikin yi a Najeriya. Shiru Ummi ta yi tana nazari, zuwa can ta ce, to dama ya yi karatu ne? Sanda ya bar gida bai yi karatu ba saboda a ƙauyen nan babu makaranta, amma tun zuwan shi na farko ya shaida wa Ummayo ya yi karatu a can. Taɓe baki ta yi sannan ta ce, amma sauran 'yan uwan naku da suka tafi kun neme su kuwa? A ina za mu neme su? Ai mutanen ƙauyen nan ba su cika fita daga cikinta ba, idan ko mutum ya fita abu ne mai wahala ne ya dawo. Girgiza kai ta tare da faɗin, suna da gaskiya Saminu, ko ni ne wallahi ba zan dawo ba. Zaro ido ya tare da faɗin, ki shiru kada Ummayo ta jiyo ki, domin ita so take Muntarin ya dawo gida, domin duk a cikin mu ta fi son shi, saboda son da Ummayo take wa Muntari kullum take tafiya bakin yanki domin ta jiyo muryan shi ta dawo. Ina ne bakin yanki? Madakatar mota. Kana nufin inda mota ta sauke mu muka fara takowa ƙasa? Eh, ya ce tare da zare ido. Tare da tsare ta da ido. Cabɗi. To me zai sa ma sai ta je can sannan za ta ji muryarsa? Ai mu garinmu waya ba ta amfani. Ko Muntari in ya zo da tashi sai dai ya yi fitila da ita, amma kan da an je bakin yanki shi kenan, a nan ne waya take amfani, amma a nan kan ba za ta taɓa maka amfani ba. Sosai cikin Ummi ya ƙara ɗorar ruwa, ba ta san lokacin da ta ce, gaskiya da na san haka garin ku yake ko da ba zan zo ba. Hawaye ta share tare da faɗin, gashi ya ce min akwai mayu. Eh akwai su, amma ai mu mun san su kan ta san. Kar ta san kar ne, ba sa ma 'yan gari komai sai baƙo. Baƙon ma in dai an sanar musu da zuwan shi ba sa taɓa shi. Amma dai gaskiya garin nan ba shi da daɗi, gani nake kamar ma na zo bayan duniya. Ai ni ma Muntari ya ce zai roƙi Ummayo na biku don na yi karatu a can. Allah ya sa ta amince. Shigowa Ummayo ya katse musu hiran. Abinci ta aje tare da kallon Saminu ta ce, sarkin surutu kana nan dama? Eh ina taya maman Ahmad hira. Juya ta yi sannan ta ce, maza maza taso ka ɗauki Amadu ka kai shi gidan Bagelu domin ta san da zuwansu. Miƙewa yana faɗin, Ummayo ai ba sai an kai shi ba, bari in faɗa mata kawai. Bata ji abin da Ummayon ta ce ba, don haka ma hankalinta ya tashi, gashi babu waya bare ta kira Muktar ta sanar da mai.
Tunda ta ji an ce Ahmadu, wataƙila Ahmad ɗinta ake nufi. Kuka ta ci sosai, rabonta da Ahmad tun da duku-duku da Muktar ya fita da shi. Gashi har magariba na shirin zuwa. Kuka ta ci sosai, idan ta yi jajir. Sai bayan isha'i Muktar ɗin ya shigo, sannan ganin Ummi cikin kuka hankalinsa ya tashi. Cikin sheshekan kuka take gaya mishi an hana ta ɗanta tun safe. A hankali Muktar ya shigo, lallashinta ya yi dinga yi tare da kwantar mata da hankali, a hankali yake ta lallashinta. Amma ina, dukkaninsu kwana zaune suka yi, domin dai Ummi ƙin bacci ta yi, ita sai an karɓo mata ɗanta. Muktar haƙuri ya yi ta bata domin karɓo shi yana iya zama musu babban matsala gare su. Ta jira har a kawo shi da kansu. Kiran sallan farko Ummayo ta yi sallah a bakin ƙofa, sannan ta ce ga Ahmadu. Miƙewa Muktar ɗin yayi ya amso shi, rungumar shi Ummi ta yi tare da saka kuka, sai dai kan abin da ya bata mamaki, ko da ta sa mai nono a baki ƙin sha yayi, sai ma gyatsa da yake, kuma babu alamar wahala a jikin shi. Sai tsitsil kafa kawai, sai zazzare ido da tsitsilla kafa yake yi tare da zillo, kamar ma yadda kamar irin lafiyayyun yara ɗin nan. In an haifi yaro lafiyayye yadda yake kurumniya ko ake faɗi, to haka yaron ya rinƙa yi. Cikin mamaki ta ce, kaga ya ƙi shan nono ko? Damuwa ta gani ƙarara fuskar shi, sannan ya miƙe na ƙoƙarin fita ya ce, ai na san Ummayo ba za ta bar shi da yunwa ba. Tsurawa yaron ido ta yi tana hawaye take faɗin, ka zo sabuwar duniya yaro, in ban da haka yaya za a yi ko wata 3 yaro bai yi ba a ɗura mai jagwalgwalo. A daddafi Ummi suka cika kwana 13 da zuwa garin. Shirye-shiryen Ummayo ke ta yi za su tafi gobe. Ummi jinta take kamar ma wadda aka mata bishara ma da gidan aljanna. Ji take tamkar ma za ta fita ne daga wani wuri wanda ta shekara 1000 a cikinsa. Ji take tamkar za a ‘yanta ta ne daga baiwa zuwa mutum mai ‘yanci. Daren ranar ne kuma ta jiyo faɗan Ummayo, gaskiya Ummayo masifaffiya ce. Tun da ya zo garin bata taɓa ganin fara'ar, tun da ta zo garin bata taɓa ganin fara'ar ta ba. Da alama babban laifi aka mata, don ta ji muryar mutane suna ta bata haƙuri, sai bata haƙuri suke. Zuwa can Muktar ɗin ya shigo ɗakin yana huci, kafin ta ankara wata tsohuwa ta shigo tana faɗin, haba Muntari, hayi haƙuri ka bar mata shi. Cikin sauri ya miƙe fita. Abun da Ummin ta lura da shi baya son ta fahimci abun ma da ake magana a kai. Zuwa can ya dawo ya zauna yana ƙoƙarin kawar da damuwar shi. A cikin zuciyarta ta ce wataƙila Ummayo ta hana shi tafiya da Saminu ne. Don haka ma ko a jikinta ta ta haɗa kayansu. Shi ko Muktar sai dai ya kalle ta ya kuma kallon Ahmad tare da faɗin, gobe sai gida ko? Cikin murmushi take gyaɗa kai, a cikin zuciyarta take faɗin har abada ba za ta sake zuwa garin nan ba. Ranan ba ta iya runtsawa ba, da asuba Umayu ta buga musu ƙofa, cikin mamaki Muktar ya buɗe, inda ta yi fushi da shi jiya bai zaci ma za ta wuce nan kusa ba. Yana buɗewa ta ce, ku tashi ku shirya kar ku yi dare. Sosai Muktar ɗin ya murmushi sannan ya ce, Ummayo ki yi haƙuri, ba a san raina na miki haka ba. Ya yi ƙanƙanta ne, ba komai Muntari, na fahimce ka. Ku yi sauri jakin Saminu ma zai je, ku yi sauri jakin Saminu zai je ya ja amalanken. Cikin sauri sauri ya juya ya ce wa Ummi, je kike wanka. Bari in kai Ahmad Ummayo ta mai ɗan mufi sauri ya shiryawa ko? Ummi na dawowa ta samu Muktar a gado. Ya dai? Ta faɗa tana ƙare mai kallo. Nan da nan ya miƙe ya ce, ke nake jira, amma ina jin kamar ma kada na yi wankan. Ni dai kan ka je don Allah kai ma kai wankan mu tafi. Murmushi ya fice. Fitan shi ba daɗewa Ummayo ta leko tana faɗin, ke Zainab fito da kayanku ga jakin Saminun ya iso. Wani irin murmushi na murna Ummi ta yi tare da farin ciki, yau za ta bar wannan gari da bata yi tunanin bari ba. Akwatin da ta ɗauko ta ɗaura a amalanken kenan, sannan ta samu Saminu ya ɗauko buhun kaya da Ummayo ma ta haɗa musu ya sa a cikin. Ummayo ce ta miƙa wa Saminu Ahmad cikin shiga irin ta al'adar garinsu. Baƙin kaya, idan nan an rangwaɗa mishi kwalle. Saminu ne ya ce ma Ummi, ki shiga ki zauna kafin ya zo. Cikin amalanken ta zauna, sannan aka miƙa mata Ahmad tare da faɗin, bari in yi wa Muntari magana ya yi sauri don ina son ma na dawo a yau. Na ga ya jima sosai. Ummi ko mutanen garin ne ma suka kewaye ta suna ta mata sallama, ita ko sai murmushi take. Ta gefen ido take hango yadda Umma take banka mata harara, don haka ma ta ƙi yadda ma su haɗa ido. Ihun da Saminu ya kurma ya sa gaba ɗaya suka mai da hankalinsu hanya da suka jiyo ihun. Ummayo ce ta fara Bin hanyar, sannan sauran suka rufa mata baya. Cikin mummunan faɗuwan gaba Ummin ta fito daga cikin amalanke tare da ƙara rungumo ɗan nata, ta nufi hanyar miƙewa domin sanin dalilin ihun Saminu. Tun kafin ta ƙarasa ta hango Saminu riƙe da Muktar, da ƙyar yake tafiya yayin da zufa ke karyo mai. A rikice take faɗin, "Menene ya same shi?" "Maciji ne ya sare shi," cewan Saminu cikin ƙoƙarin tallafe Muktar ɗin yake faɗin haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Kuka ta sa sosai tare da ƙara rungumar Ahmad. Umaru da ke rikice fifita kawai take wa Muktar tana faɗin, "Muntari, sai ka ce baƙo, a matsayinka na haifaffen ƙauyen nan ka tsaya maciji ya sare ka?" Muktar da ke cikin azabar raɗaɗin nishi kawai yake. Bayan sun kai shi ɗakin su, Ummayo ce ta koma ɗakinta ta haɗo duk abin da suke wa mutum da zaran hakan ta faru. Bayan ta shafa Muktar magani a gurin, ta bashi wani ya sha. Ya daɗe yana cikin azabar raɗaɗi, ko idonsa ma baya iya buɗewa. Sosai Ummin ke kuka kamar ranta zai fita. Goya Ahmad ta yi sannan ta zauna a kusa da Muktar ta ci gaba da zubar da hawaye. Ganin inda yake haɗa zufa ya sa Saminu ya ɗauki mafici yana masa fifita. Ummayo ma na tsaye a kansa tana faɗin, "Kai Muntari, har yanzu bai lafa ba? Za ka iya gane launin macijin?" Cikin mawuyacin hali ya girgiza kai. Tashin hankali, Ummayo ta faɗa. Tashin hankali, Ummayo ta faɗa, sannan ta juya ta ce da Saminu, "Je ka faɗa wa Sabuwa." Cikin kuka Ummin ta kalli Ummayo ta ce, "Mama, a kai shi asibiti mana." Wai guwa kawai ta kalli Ummi cikin faɗa ta ce, "Mu tun da muke ba mu taɓa zuwa asibiti ba, don haka ma ba ma da shi a garin nan." Sun koyar da kai Ummi ta sannan ta sake cewa, "Mama, to a fidda shi cikin garin mana." "Ke, kar ki kawo min rashin kunya. Kina nufin kin raina mana ne? Kakan kakan shi ma anan aka haife shi. Anan suka yi rayuwa har suka haife mu. Kuma ban san wani abu wai shi asibiti ba, sai dai mu ji labari. Sai yanzu ki ce zaki wani tsara min yadda zan yi da ɗana?" Sadda kai Ummi ta yi ƙasa tana share hawaye, zuwa can Sabuwa ta shigo. Wani garin magani ta zuba a gurin sannan ta ɗago tana mai sannu. Tun yana ɗaga kai alamar yana amsa har ya fara buɗe idon shi. Ɗagowa Ummi ta yi suka haɗa ido da Muktar, murmushi ya mata sannan ya ɗago hannuwan shi ya miƙa mata. Kuka ne ya ƙara ƙwace mata, a hankali ta miƙe ta ƙarasa kusa da shi. Hannu ya sa ya kwantar da ita a jikin shi tare da shafa kanta. Yana faɗin, "Yi haƙuri ko ki daina kukan, kin ji?" Ido matan da ke gurin suka zuba musu, ganin inda Ummi ke shashafa kuka ya sa Muktar ya ɗaga kanshi ya kalli Saminu ya ce, "Saminu, mu je ka kai mu bakin yankin mu wuce, na samu sauƙi." Kul, Umma ta faɗa tana mai nuna wa Muktar yatsa. "Kana cikin wannan halin zaka tafi? Ka fi kowa sanin saran macijin garin nan, kana sane sarai zaka sai da ranka ne a kanta." "Ba komai Ummayo, zan tafi. Can akwai manyan asibitoci da za su bani magani, kar ki damu." Hannu Ummayo ta ɗaga tana nuna sama tare da faɗin, "Kwaran kwatsa dubu ba za ka bar garin nan ba har sai ka warke sarai." Kan Ummi ya shafa sannan ya ce, "To na je Ummayo, zan zauna, amma ina son ki bani dama na raka Ummi bakin hanya ta tafi. In ya so ni idan na samu sauƙi sai in tafi." Wani irin damƙa Ummi ta mai tare da faɗin, "Idan na barka anan hankali na ba zai kwanta ba." Juya ta ta kalli Umma ta ce, "Mama, dan Allah ki haƙuri ki bari mu tafi." "Iye, lallai, wato kin fi ni son ɗana. To bari ki ji, idan har kina a matsayin matar shi dole ki tsaya ki yi jinyar shi. Ban yadda ma ki tafi ba." A fusace Umma ta juya ta tafi. Su ma sauran mutanen juyawa suka yi wajen ɗan waje, don haka ma Ummi ta ƙara shigewa jikin Muktar cikin matsananciyar kuka ta ce, "Yanzu me abun yi?" Shafa kanta kawai yake ya kasa cewa komai. Haka Ummi ta zauna cikin tsananin damuwa da fargabar rashin sanin yaya rayuwarsu za ta yi a wannan garin. Sosai mutanen garin ke ta zuwa duba Muktar, yadda ta kula ya saba da mutanen garin sosai, kowa ya zo da irin shawaran da yake bayarwa akan maganin da zai sha. Washe gari Muktar kasa tashi yayi sosai, kafar shi ta riƙe a halin da yake. Ba ƙaramin jiki yake ji ba, a hankali ya kira Ummi. Zumbur ta miƙe ta tashi ta zauna. "Na kasa, na kasa motsa kafata Ummi, kafata." A ci balbal ɗin da ke ɗakin ta ɗauka ta haska kafar. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa, sannan ta matsa ta ɗaga shi. Wani ruwa ne yake fitowa daga cikin kafar, ta yi wani irin kwaɓa-kwaɓa kamar ma wadda ta yi watanni tana ciwo. Tun da ya ɗaura idon shi akan kafar ya fara hawaye, sannan ya juya ya kalli Ummi tare da faɗin, "Ummi, ya zama lalle zaki tafi ki bar ni a garin nan. Idan ko ba haka ba akwai matsala babba." Kuka Ummi take har fuskanta zafi yake mata saboda kukan da ta ce. A yanzu bata da wani buri illa ta ganta a Najeriya, amma tana baƙin cikin tafiya ta bar Muktar ɗinta a nan.
Kira min Ummayo, Muktar ya faɗa yana ƙara ya matsa fuskan shi. Cikin rashin ƙwarin jiki ta fita. Ummayo ce ta fara shigowa, sannan Ummi ta biyo bayanta. Muryar Muktar ta ji yana faɗin, "Ummayo, kin ga kuma yadda ƙafata ta koma?" Abin da ya ba wa Ummi mamaki, gani ta yi Ummayo ta fara kuka sosai. Zuwa can ta zauna ta riƙe hannun Muktar. A hankali ya ce, "Ummayo, don Allah ina son Ummi ta koma Najeriya." Bata iya magana ba, jinjina kai kawai take, kuma har yanzu hawaye bai bar zuba mata ba. Ummi da ke manne a bango hawaye ke zubo mata tare da mai ji tare ma da majina, tare da jin wani kalan abu a ranta. A lokaci guda abubuwa da yawa suka taru mata. Wani irin ɗaci-ɗaci take ji a cikin zuciyarta mara misaltuwa. Ummi na kula da Ummayo wunin ranan ta yi ne tana yin kuka, don haka ma ko abinci ma ba a ɗaura ba. Shi ma Saminu tun da ya ga halin da Muktar ɗin ke ciki ya kifa kai a jikinsa, har ma aka kwashe tsawon lokaci bai ɗago ba. Sadda ya miƙe kuwa idon shi ta yi jajir ya fice. Washi gari da safe ma kafar Muktar ta fita jiya saboda kuka, fuskan Ummi kumbura yayi. Ranar da ya cika sati ɗaya da wannan ciwon jikin shi ya fara zafi sosai, don haka ma ya riƙe Ummi, ya riƙe hannunta, hawaye na zuba a fuskan shi yake faɗin, "Ki yi haƙuri Ummi, ban san cewa haka za ta faru ba. Na so a ce mu yi rayuwa mai tsayi ni da ke, amma hakan ba zai yiwu ba. Dole zan tafi na bar ku ba dan raina ya so ba, kuma abin baƙin cikin shine zan tafi ne da na barki a cikin wannan gari da babu kowa a cikinsa illa tarin takaici. Dan Allah Ummi, kar ki bar Ahmad a garin nan. Na yi wa Saminu magana zai taimake ki zuwa bakin yanki. A cikin akwatin mu akwai kuɗi na baki duka. Ki yi amfani da shi. Idan Ahmad ya girma ki sanar mai ina tsananin son shi. Allah ya albarkaci rayuwarku." Cikin kuka Ummi ta ce, "Ban gane ba Muktar, kai ina zaka?" "Ba inda zani Ummi, ina nan, ina nan. Ina gaya miki ne don wata rana ki tuna na gaya miki, kuma ina neman afuwanki ki yafe min." "Na yafe ma Muktar, ni ma ka yafe min. Baki min komai ba, idan ma kin yi mini na yafe miki, ni ne na miki laifi Ummi, ki sani zan tafi ne da baƙin cikin barinki da na yi a nan." Ni fa ba na gane wannan magana ta kan me kama ma da tatsuniya. Ni ka za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin nan ya samu rubutu daga, kamar yadda kuka ji marubuciyar haka nan, kuma yana da waɗanda suka ɗauki nauyin labarin don farin cikin ku da kuma annashuwanku tare kuma da ci gaban mu baki ɗaya. Saboda haka bayan Allah da suka ɗauki wannan labari su ne kamar haka. Maman Khadija Kano, Zuhailat a Zulaihat Shu'aibu Sokoto, Gwadabawa Local Government, Aisha Muhammad Sani ita ma Sokoto kuma Gwadabawa Local Government, Hauwa'u Muhammad Saudiya, Harira Isa Edo State Benin, Aisha Abubakar Oyo State, Maman Ansar a Kwantagora Niger State, Hajara Benue, Maryam Abuja, Fati Umar Kotono. Waɗannan su ne suka ɗauki nauyin wannan labari wanda nake karanta muku shi kamar yadda na faɗa muku, kuma membobi ne na mu da masoyanmu. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance insha Allah.